Fafutukar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na kan matakin da ya dace, bayan da ya tabbata cewar ƙungiyar ta samu tikitin dangana wasannin kwab ɗaya da za a fafata na neman tikitin shiga wannan gasa na nahiyar Afirka. Tunda ka sani jerin ƙungiyoyi guda tara za a ɗauka daga kowane rukuni daga cikin jerin ƙungiyoyi guda tara. Sa'an nan a ɗauki jerin ƙungiyoyi wanda suka ƙare a mataki na biyu wanda suka fi kwasan maki, wanda yanzu haka Super Eagles ta Najeriya ta shiga cikin sahun waɗannan jerin ƙungiyoyin, kuma ya tabbata cewa a watan Nuwambar shekara ta 2025 nan za a yi fafutuka da su wajen ganin cewa an fafata wasanni guda biyu. Za a fafata wasanni ne daga matakin wasan kusa da na ƙarshe, semi final, sai a yi wasan ƙarshe. Duk ƙungiyar da ta samu nasara za ta dangana ƙasar Amurka wajen ganin an yi fafutuka tare da ita da sauran ƙungiyoyin nahiyoyi waɗanda za su yi karambata na neman wannan gurbi na 10 da ake sa ran cewar tabbas ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ita ma za ta iya samun wannan tikiti ƙwarai da gaske. Fatan mu shine Super Eagles ta Najeriya ta taka irin rawar da ta taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Benin. Dole mu jinjina wannan tawaga, mu jinjina ɗan wasa Victor Osimhen da ya zara ƙwallo uku rikis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Benin. Abin da muke buƙata kenan kuma mun same shi. Ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, inda a wannan shafi duk wani bayani da kake buƙata kan Super Eagles ta Najeriya zaka same cikin kwanciyar hankali insha Allah.